Allah su koyi tattauna mas'ala. Idan mutum ya faɗi magana, sai ka zo ka dinga ƙarya yake yi, mahaukaci, mutumin banza, kaza kaza, ka ƙaddara za ka yi awa ɗaya kana faɗin wannan, har yanzu ba ka yi raddi, har yanzu ba ka ce komai ba, har yanzu ba abin da ka ce, banda ka yi zage-zage. Kuma a tasha ma an fi ka iya wannan. A tasha ma za akwai malamanka a wajen.
Professor Ibrahim Makari ya ƙara yin tsokaci game da takaddamar da ake ci gaba da fafatawa tsakanin malaman addini.
Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da ɗauko manyan maganganu a kala musu saboda wata fahimta tasu ko saboda wata wato wani hukunci da suka ɗauka a daruriyi kulliyi, suka yi tarjihin shi nan na shigar da wasu maganganu ne, suka yi tarjihin shi akan juz'iyyi haji. To ba wai yau aka fara ba, yau aka fara. Al-Imamu Malik ibn Anas, Allah ya kara masa yarda, da almajiran ilimi sun san abin da Ibnu Abi Dhi'bin ya faɗi a cikinsa. Ni ba zan maimaita da baki na ba ma, amma duk almajiran ilimi sun san me Ibnu Abi Dhi'bin ya gaya wa Imamu Malik akan hadisin albayyani bil khiyar ma lam yaftariqa ko yatafarraqa. Da haka wannan ba wani bakon abu ba ne, kar a damu da shi. Al'adan karatu ya gaji haka. Amma ni abin da nake so in faɗi ko nake ta faɗa, saboda ko a jiya mun yi magana da wani babban malami wanda yake kuma uba gare mu, Allah ya saka masa da alkhairi mai tsawo, kan waɗannan abubuwan da suke riƙa faruwa. Wato don Allah, don Allah, masu saurara a cikin dukkan matsala ko tukuna su malamai, idan malaman ne, dan ban san su wane ne suka cicce abin da suka can ba, malaman ne ko ba malaman ba ne, ban sani ba. An dai gaya mun dai ana ta rudud. To idan malaman ne ko almajiran ilimi, to dan Allah su koyi tattauna mas'ala. Idan mutum ya faɗi magana, sai ka zo ka dinga ƙarya yake yi, mahaukaci, mutumin banza, kaza kaza, ka ƙaddara za ka yi awa ɗaya kana faɗin wannan, har yanzu ba ka yi raddi, har yanzu ba ka ce komai ba. Ban san ko an fahimta ba. Har yanzu ba abin da ka ce, banda ka yi zage-zage. Kuma a tasha ma an fi ka iya wannan. A tasha ma za akwai malamanka a wajen. Ko abin da ake yi tattauna, shi yasa wai Hausawa suke da wata magana suke ko me abin faɗa baya faɗa. Ko tattauna matsala ake yi a hankali a ilmance. Kuma babban abin da yake damun al'umma, babban abin da yake damun al'umma, wanda wannan kuma ya samo asali gaskiya daga rashin fiqhu ne. Mutane da yawa kana ganin su kamar sun yi karatu, amma su zero ne a fiqhu, zero ne a usul. Saboda haka ba su san yaya ake ciran hukunce-hukunce daga cikin masail, daga cikin hukunce-hukunce ba, ko hukunce-hukunce daga cikin nusus ba. Ina fatan mun fahimta. Shi yasa aka yi magana sai ka ga yana masu matuƙan wahalan gane magana, yana masu wahala su fahimci abin da aka faɗa, domin shi kuma alhukumu ala shay'i far'un An tasawwuri.
an tasawwuri.
Idan baka iya tasawur ɗin abu ba, za ka iya hukunci a kansa. Sai a yi wata magana daban. Ba na so, ba zan maimaita ba, zan koma baya wasu. Na yi wa wannan babban malamin namu alkawarin ba zan koma ba, kuma abin kunya ne in koma ɗin. Amma misali, sai wannan littafi, ba zan ba da misali wannan littafi ba saboda girmansa. Sai wannan abin, sai wani ya zo ya ce wannan abin abin banza ne saboda a China aka kera shi. Sai ka ce a'a, a'a, dan abin banza haka ne, amma ba a China aka kera ba, a Sri Lanka aka kera a wani kamfani na China, ko a Nigeria aka kera a wani kamfani na China.
Ina fata an fahimta. Dan abin bai da aminci haka ne, amma ba a China aka kera shi ba, a Nigeria aka kera a wani kamfani na China. Sai ya koma ya ce ka ce ƙarya ne, yana da aminci. Ban san ko an fahimce ni ba. Sai ya koma ya ce ka ce ƙarya ne, yana da aminci. To kaga ai ba a yi tahririn mahallin niza ba. Ba a yi tahririn mahallin niza ba, mahallin niza ba, ba a gane a ina ne matsalan saɓani yake ba. To in ko ba a gane ina matsalan saɓani yake ba, za a yi ta duka a iska ne. Ina fatan muna fahimta. To matsalolin nan suna da faɗi, yan uwa. Abin da nake so dai matukan mu gane, kuma zan ƙara maimaita shi, kuma zan ci gaba da maimaita shi, matukan masu ɗauko hadisai masu ishkali ko hadisan da malamai suka aje su don wasu dalilai, ko suka yi wasu maganganu a kansu, suka kawar da zahirinsu, suka yi sarfin zahirinsu saboda mura'atin wannan alkulliyar daruriya ɗin. Kun san menene alkulliyar daruri a nan wajen? Girman matsayi da mutuncin Sayyiduna Rasulullahi da girmama shi, wanda malamai a cikin su har da babban malami Ibn Taymiyyah suka ce shine addini, girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam da kiyaye girman matsayinsa a cikin zukatan al'umma. Wannan abin shine addinin musulunci. Duk abin da zai kai zuwa ga taɓa wannan, to dole dole a tabbatar an samar da saddan mani'an tsakanin al'umma da wannan. Ina fatan muna fahimta. Kila Allahu alam, kila Allahu alam. Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda, kai kaga ita ba ma wai silsila ne ko isnadi ko wani abu ba. Sahabban ne kai tsaye suka faɗa, ta ce a'a, man haddathakum. Wato dai hadisin subaqatu qaumin, bana son ma kawo shi ma kar ya zama dalilin ma wani magana. Na fi son in riƙa ishara wato ga almajiran ilimi, sun san abin da ake nufi. Ko ta ce fala tusaddiqu, fala tusaddiqu. Kila ai ita ma ta ji su ba za ta kawai aka ce ba cikin gida ba, dan malamai za su ce mata ai ita ba ta tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ko ina, saboda haka sai ai ta ji, ta san ba a cikin gida aka ce ba, amma duk da haka me yasa ta ce fala tusaddiqu? Kila tana mura'ati, kila nace Allahu a'lam, kila tana mura'atin wannan ad-daruriyul kulliyyu min ad-din. To kuma yana da matukan muhimmanci mu gane wannan asalin, kuma mu mu'amala da waɗannan abubuwan da taka tsantsan. Girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wallahi shine addini, wallahi shine addini. Kiyaye girman manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine addini. Duk abin da zai sa, duk abin da zai sa, dan magana da na faɗa, wallahi ba niyya na buɗe kofan mutane su riƙa hukunci akan hadisai da hankulansu gajiyayyu ba ne, ba buɗe wannan kofan ba ne, amma rufe kofan raini ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan har ya zama ba ka da zaɓi, ba ka da zaɓi, wato ka kasa tawili, na faɗi wannan ko ka kasa korewa cewa baka san ma'anan shi ba, ka koran, amma abin ya dame ka a ƙwaƙwalwa, ya dage maka, to ka kore shi. Wannan hadisin guda ɗaya ya fi maka sauƙi akan ka taɓa martabar manzan Allah, zuciyarka ka ji taɓa martabar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma in baka ji taɓa martabar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a zuciyarka ba, to ai dama bayyin ko maganar iskali ma babu, bayyin ne hadisin a wajenka. In dai girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na nan lafiya a wajenka, to ai hadisin ko iskali ma babu a cikinsa. So ko maganar tawili ma ba buƙata. Ban san ko an fahimta ba. Amma in ka je ya taba maka wannan wajen da baya taɓuwa, to sai kai ƙoƙarin tawili. In kai ƙoƙarin tawili ya ƙi awwaluwa, to kai ƙoƙarin mai da shi zuwa wajen malamai. In ka mayar baka sami waraka ba, to a jin shi ba shine kaɗai addini ba, al-juz'iyyul haji. Ina fatan muna fahimta. Amma ainihin abin da ya kamata, ainihin abin da ya kamata malamai su fahimci cewa, idan malaman su fahimci cewa Kowane waje idan ka je, kaddara ba ina magana akan, ina ƙoƙarin in tabbatar na riga na gaya muku cewa abin da ake faɗi a wancan wajen ba shi a wajen, ko na riga na faɗi wannan, ban san in koma cikin lafuzzan, ba na so, ba na so. To idan har ma ya zama, idan har ma ya zama, Allah ya ƙara wa Maulana Sheikh Tahir lafiya da yarda. Tun muna yara, da yawa nan ma ba a haife su ba, ina ganin tun a 80s yake koya mana ladabi, mu'amala da ayoyin Alƙur'ani cikin walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil. Allah ya kara masa yarda, ya ba da misalai masu matukan muhimmanci cikin yaya, saboda wani malami, wani mai wa'azi da ya je ya yi shishigi, ya yi, to ban san abin da za a faɗi kalma, ya yi katobara wajen wai ganin shi nassi ne yake mu'amala da shi, yake fassarawa. Sheikh ya yi bayanai masu zurfi a ya ake mu'amala da nassi, kai a matsayinka na mai karanta nassi a wajen da Allah ya faɗan ma. Saboda ka yan uwa, waɗannan abubuwan wallahi sai mun kula da su. Maganan martaban sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin zukatanmu, cikin mu'amalan limani da ba ne ake cewa ba wajen wasan kowa ba ne ma, balle yaro, kowa ma ba wajen wasan shi ba ne. Saboda haka idan kaga ina yawan gaya mana ka'idan da malamai suka aje har akan hadisai maudu'ai fa, maudu'ai na kirkira wanda suke nuni da girman matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da za a faɗe su a gari haka, ba a makaranta wajen karatu ba, ba a son ka yawaita cewa ƙarya ne, ƙarya ne, saboda yawaita cewa ƙarya ne nan ana tsoron maka garin ƙaryatawa ka je martaba mai girma ta taɓu a zuciyanka.
Subhanallah.
Saboda in ka ji ba laifi ka san yadda za ka karantar da almajiran ilimi a wajen karatu cewa wannan hadisan ba su da asali, ba tare da ya taɓa a gare ka ko ga mai sauraron ka martaba mai girma. Kuma wannan yana cikin dalilan da ya sa malamanmu magabata suke ɗaukan littafan nan suna karanta su matsayi-matsayi. Wato kowane irin littafi ba su karantarwa ba ne, amma suna da irin ɗaliban da suke karantarwa su. Kuma wasu abubuwa da yawa, muna magana da ɗaya daga cikin manyan malamai, ya tuna mun wato irin ladabin magabata, magabatan mu fa. Amma abin bakin ciki, abu ne fa shekara 30, 40 haka ake yi, wai yanzu kuma muka sami kanmu a wannan yanayi. Idan aka na siyaki aka zo da maganar misali kalmar ƙarya, kalmar ƙarya, kore ta za a yi a janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba a haɗa su a jumla ɗaya, ba a haɗa su a babin korewa ba, sai dai a ce manzan Allah sallallahu baya faɗin ba gaskiya ba, baya faɗin abin da ba haka ba. Ba za a haɗa wancan kalman da wannan a siyakin korewa fa. To wai daga wannan ladabin ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, babu shakka, babu kokonto. Kuma wannan ai mun faɗa ɗaya, mun faɗa biyu, mun faɗa 10. Shi wannan malamin da ambatansa ya zama dalilin fitina, babu shakka inda wanda ya buɗe wannan kofan da girma na amfani da waɗannan kalmomin ƙazamai a shigo da su wannan wajen mai girma, ban san irinsa ba a wannan ƙasan. Ai ba yau muke faɗin wannan ba, babu ko duk da shi a wajensa korewa yake, amma ƙazantar ta yawa. Babu magabata ba fa wai ka ji fa har a babin hikaya fa sun san fa hikayatul kufri laysa kufran, sun sani, su suka faɗa ma ka'ida, amma Sai dai ka ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaya ma Hassan ibn Thabit ka qul wa ruhul quds ma'aka, yana gaya ma Abdullah ibn Rawaha nafi anni da makamantan wannan, amma ba za ka taba jin su kafiran me suka cewa
Annabin sallallahu alaihi wasallam.
Wanda ba fa kenan, malaman adab kenan, malaman adab, amma ba za su iya ruwaito maka mai kafiran suka faɗi. Kafirai ne ba suka faɗa, ko za a ce ai kafirai ne, ko dan dama suna kafirai ne, ko kafin su musulunta ne, amma ba za a ruwaito ba. An bizne shi saboda ladabi ma aljanabi tahir sallallahu alaihi wa sallam, sallallahu alaihi wa sallam. Haka yan uwa, wannan kawai ita ce magana. Don Allah, don Allah mu ƙara komawa ƙawamis ɗinmu, mu ƙara komawa ma'ajin ɗinmu, mu gane cewa akwai wata dictionary ta musamman, ta musamman da ake magana a janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Har Allah mahaliccinsa, har Allah mahaliccinsa yana da ƙamus na musamman cikin magana da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya shar'anta mana. In an zo wajen manzan Allah, kar a ce kaza, a ce kaza, kar a yi amfani da kalma kaza, a yi amfani da kalma kaza, saboda Annabi Muhammad ake. Ba maganan niyya ta mai kyau bane ko maganan aini ina faɗi da kyakkyawan niyya ko karatu, a'a, ko karatu ne, ka yi ladabi wajen faɗa saboda maƙamin maƙamin adam. Ina fatan muna fahimtar wannan. Sura kayan uwa, don Allah mu gane wannan. Su kuma almajiran ilimi, wani ya kira ne yana tambaya na wai na ji abin da ake ta faɗa da sauransu. Da ce masa ai ni ba na ji, ba na saurara, wallahi wallahi ba na ji. Ni ba a mun raddi in saurara ko a zage ni in saurara. Abin da ya sa ina da ayyuka a gabana, ba na son abin da zai mai da ni cece ku ce da wani. Kuma idan har muna da manyan tahaddiyat, mafi girma ƙoƙarin kara baibatu din, sai kuma muka koma shagala da ƙananan abubuwa, an ce mana mu ce haba haba haba, ai mun yi rauni da yawa, ko mun koma baya ƙwarai da gaske. Saboda gaskiya muna da ƙabaya manya a gabanmu na addinin musulunci, ƙabaya na in nace addini ban janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama addini, ko babu shakka maganar za ta yi wasu nauyi ƙwarai da gaske a ce hadisi ka ce to, amma magana ce ake yi tsakanin, kamar yadda ce, aljuz'i da alkulli a cikin addini. So maganganu ne muhimmai ƙwarai da gaske, kuma a halin ba ka da yadda za ka yi, ba a halin kana da mafita ba. In kana da mafita, sawa'un bit ta'wili aw bir raddi ila ahlihi aw bi ayi nau'in min anwa'i ad-daf'i, to wannan shine abin da ya dace da kai. Ma idan ka rasa mafita, to ka zauna lafiya, martaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a zuciyanka ya zauna. Ko a babin raddi, ko a babin raddi. Ina yawan gaya mana kissan Al-Harith ibn Asad al-Muhasibi ko da al-Imam Ahmad, wanda ta ai raddi yake, yace ba sai ya rubuta maganan su sannan ya raddin ba. Me ya kai hannun shi rubuta maganan su? Me ya kai idan shi gani? Me ya kai hannunsa rubutawa? Saboda haka yan uwa, gaskiya a don Allah mu kula. In kana da yanda za ka yi, ka nisantar da kunninka gwargwadon iko daga jin duk abin da zai sa zuciyanka ta motsa daga abin da ka sani na girman al'insanul kamil sallallahu alaihi wa sallam. Mu yi ƙoƙari mu nisanci jin wannan. Kuma daga cikin babban abin kunyin irin waɗannan abubuwan, a idan duniya ake, a idan duniya ake. Akwai tausayi, akwai tausayi, akwai tausayi. Wani aljanabu zahir.
So Allah Ubangiji ya kare mu, ya kare mana imani. Da haka yan uwa, wallahi ayi taka tsantsan har a babin raddi. In za ka iya karkai hikayan abin da aka faɗi. Huwa aslamu laka, aslamu laka wa aslamu liman yastami'u ilaik. A baka shiga cikin zirin wanda bakin su ya furta wannan, za a iya hakaitowa ko a ruwaito daga wajensu. Mun dai ba da misali da irin waƙoƙin kafirai ko wanda suka yi su ba iyaka, in ba masu rauni cikin udaba ba, ba wanda ya yi ƙoƙarin ruwaito watan waɗannan waƙoƙi ba su, sun ɓace. Saboda mene? Saboda duk da kafirai ne suka yi, wasu su ma daga baya sun musulunta. To amma dai tun da kafirci ne, taɓa aljanabu tahir ne, duk da aljanabu tahir, kamar yanda shine ƙarshen abin da zan faɗa, ɗaya daga cikin manyan malamanmu ba, eh to na saurare shi, na haɗu da shi, zan iya kiran shi malami na, a Sheikh Sa'id Ramadan Al-Buti, yana faɗin wata magana cewa da a ce dukkan ƙazantar duniya, dukkan ƙazantar duniya duka, duk wani abu da yake ƙazanta a duniya, za a tara shi sai ya zama dutse. Duk ƙazantar duniya duka, na alma'anawi wal hissi, duka a tara shi ya zama dutse, sai a jefa shi ittijahin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, to zai gangara ya zama diamond, zai gangara ya zama diamond, saboda ba hanyar haɗuwan ƙazanta da aljanabu tahir, ba hanyar haɗuwan datti.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.
Na'am.
Karakula, an mana ishara batun yadda mai girma Sheikh Ibrahim Bauchi ya nuna muku na duba na janabi wasu ayoyi, musamman inda aka ce lau taqawwala alaina ba'd al-aqawil. To a nan mana haske ko da ya na ku duk lokaci ko aka gaya mu ba mu ji ba. Kuma muna karanta wannan ayoyi da ire-iren su da yawa.
A ni ba zan yi wani dogon bayani ba, saboda wani lokaci tuna mutum ma wani abu da ya faru ma bai da wani daɗi. Amma dai abin da shehi ya bada misali kawai, yana yawan bada misali da misali general da colonel da kurtu. Idan general ya aiki kurtu wajen colonel, ya ce je ka kira Abdullahi, misali, ya ce je ka ce Abdullahi ina kiran shi da sauri. In ka je, ba zuwa za ka ce Abdullahi, janar na kiran ka da sauri ba ko? To kai mu duka duk wani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kurtu ne ko? Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Akwai ɗan uwa da ya tura tambaya satin da ya wuce, ma ya sake turawa, cewa yana da iyali ɗaya, sai kuma ya ƙara aure. To da ya ƙara aure, sai 'yan uwansa sai suke zaton cewa wannan auren da ya ƙara, ma'ana sai matar shi da 'ya'yansa sai suke zaton cewa mahaifiyarsa ce ta sa shi ya ƙara wannan auren. Saboda haka to da matar shi ta farko da 'ya'yansa sai suka canja mu'amala wa mahaifiyar shi haka, har suna mata irin habaice habaice a status da abubuwa dai haka na da mahaifiyar. To sai baya jin daɗin yadda yake musu ɗawainiya haka da sauransu. To shine mai tambaya ya ce sai yake ganin kamar taimaka musu kamar yana taimakawa maƙiyan mahaifiyarsa, kamar yana taimakawa masu adawa da mahaifiyarsa. Yana kyamatar abin kuma yana so ya bari, amma
Mai gidan da ya ƙara auren shi ya bada wannan room ɗin. Ai mahaifiyansa no go area. Ina fata an fahimta. No go area. Ta yaya matarsa da 'ya'yansa zai kai har a social media suna wa mahaifiyansa habaici?
Ai bai ma taso ba, bai ma taso ba gaskiya. So lallai lallai laifinsa ne, sai ya ƙoƙari ya gyara shi uba. Shi kuma wancan mai kyautatawa, in ya kyautata, in ya daina, ba laifi ba ne, kishi ne ga mahaifiyarsa. In ya ci gaba, ba laifi ba ne, saboda ihsani ne, dan Allah yake, kuma kila ci gaban da yake yi zai fi ta'alifin zukatansu, ya jawo su, ya shiryar da su su daina abin da suke yi. Amma dai kazantan abin ya yi yawa. Allah ya kare.
A magana guda biyu, ɗaya tambaya, ɗaya kuma kamar ƙarin bayani. Ce kamar ta farko, ya za a yi yanzu da su kamar ɓangaren Ahlus Sunna gani suke yi, misali kamar hadisan da da aka ɓoye su saboda ana ganin ba su da amfani, za su taɓa da darajar manzon Allah, shi ne yanzu suke tunanin taɓa kawo karanta irin waɗannan hadisan ma kamar shi ne ma wai tsayar da sunna. So ya mutum zai yi a irin wannan
To, a ka yi magana ne da sai na yi maka gyara waje biyu kafin mu ci gaba. Kalman Ahlus Sunna da kalman ba su da amfani. A kalman Ahlus Sunna a nan wajen ba daidai ba. Ahlus Sunna su ne duk wanda suka yarda da Alƙur'ani da sunna, suka yarda cewa daga wajen sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ake ɗaukan ilimin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, su ake kira Ahlus Sunna. Duk wanda ya cire wani daga cikin Ahlus Sunna, to haka shi ma wani ya cire shi. Ban san ko ka gane ni ba. Duk wanda ya amfani da wani ma'auni ya cire wani daga Ahlus Sunna, to haka su ma wasu daga Ahlus Sunna sun yi amfani da wani ma'auni sun cire shi shi ma daga Ahlus Sunna. Ban san ko ka fahimce ni ba. To, mafi kusancin abin da zaka kira, zaka iya cewa alhanabila, alhanabila, ko ka ce ahlul hadith. Wannan sunayen biyu sun fi kusa da kila waɗanda kake nufi. Hanabila ma'ana biyu ne, to amma dai duk almajirai sun san abin da nake nufi. Ina nufin Hanabila na aƙida, ba Hanabila na fiqh ba. To su ne kake nufi a zatona. Da haka kalmar Ahlus Sunna ban yadda ba. Mu ne Ahlus Sunna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kuma wani dan ya ce maka dan bid'a, kai ma inda zaka biye mashi, kai ma zaka ce masa dan bid'a. Kuma kiransa dan bid'a da ya maka laisa a haƙƙa an yuttaba min kiranka dan bid'a da kai masa. Kila ma naka ya fi asali. Amma ni ba na son cewa kowane musulmi dan bid'a. Mu yanzu duk ƙoƙarinmu ya za mu kusantar da al'ummar musulmi da junansu ne. Yau ɗin nan akwai muhimmin taro da za mu fara akan wannan dalilin. Saboda haka nuna yatsa ga wannan ɗan bid'a, wannan ɗan kaza, wannan ɗan kaza, duk ƙoƙarin da muke yi, duk ƙoƙarin da muke yi, ya za mu da yawa daga ƴan uwana, ban san ko su Malam Mustapha suna ciki, amma dai da yawa daga ire-iren su suna ganin laifina akan ƙin a kira wasu sashin musulmai makiya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Suna ganin kawai irin taushi na yayi yawa, dan me ga abu ƙarar a ce. Kuma duk ƙoƙarin da muke, har maganan da yanzu ta zama dalilin batanci, ina ganin wato irin inda mutum yana da wani aiki da zai tawassuli ya ce ya Allah don wannan abin, kila da wannan magana za ta iya. Niyyar da ta sa na yi magana, wata magana akan maulidi, ko da na ce kowane musulmi yana maulidi, wai ƙoƙarin a haɗo musulman ne a nuna duka suna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, maulidin na da wani ma'ana, sai gashi kuma ya zo ya koma wata ma'ana daban, an koma akasin wannan ma'anan 100% abin da aka faɗa. To Allah Ubangiji ya gyara mana. So ala kulli halin, kalmar Ahlus Sunna kenan. Hadisai da ba su da amfani kamar ka ce ko?
Wanda ba sa nuna darajar
Bari a kira sallah.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Wato kafin in kawo maganan hadisai, ina yawan faɗi sufaye wato jara'ansu cikin yaƙan biɗa da tsayuwan da suka yi cikin yaƙan biɗa yana da ban mamaki. A tarihin musulunci ina yawan ba da misali da Sheikh Uthman ibn Fodi. Sheikh Usman ibn Fodio fa biɗa ya yaƙa jihadin nan nashi mafi yawa, kuma baka ci ko ba duka ba, mafi yawa yaƙi da biɗa ne ba har ya kai shi zuwa ga wannan. Kuma ka san dai wane ne shi a cikin ɗari. So ala kulli halin, ba maudu'in mu ba kenan. Ba inda za a ci hadisi bai da amfani. In ya zan ƙarasa, ai na riga na fahimce kalmar taka ce kawai nake son gyara. Ba inda za a ci hadisi bai da amfani. Wato abin da yake faruwa, wannan magana tana da tsawo ita ma, amma zan dai mata matashiya kawai. Malamai kashi biyu ne cikin mu'amala da hadisi. Malamai, ban ce wanda ba malamai ba. Akwai malaman hadisi, akwai malaman fiqh. Fiqh ba yana nufin dole sai fiqh wannan fiqh da ka sani na su, suna da tsarin da suke bi wajen ɗaukan magana daga hadisi. Fuqaha suna da tsarin da suke bi. Shi yasa wani malami mu'asir, duk da ya sha zagi da tsinuwa, amma dai sai zallu malami babban mu'asir, kuma irin tuhuman da ake mana an za su ce maka wannan kaulul jamhur ne da sauran maganganu, amma dai ba wajen warware wannan maganar bane. Ina dai baka kawai ma'aunai misalai ne. Su kuma fuqaha suna da wasu usul wanda yawanci abin da ake magana a babin ilalul hadis suna da alaka da wannan, wanda suke bijirar da hadisi a kan shi. Kuma a taƙaice.